Wata sabuwa yanzu-yanzun nan aka ba wato Sheikh Abubakar Lawal Trump wato awa 24 da ya kawo bidiyon da yake cewa wato akwai 'yan Tijjaniya da suke bauta ma kaburbura ko kuma waliyansu. Wannan dai ya biyo bayan babban kira da aka yi ma wato Abubakar wato Lawal Trump, wato Sheikh Abubakar Lawal Trump. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka garzaya inda aka ba wato Sheikh Abubakar Lawal Trump wato na jihar Kano wato umarnin awa 24 da ya fito da bidiyon da yake cewa a wani wato faifan bidiyo nashi na tafsiri da yake fitarwa, inda yake cewa akwai 'yan Tijjaniya waɗanda suke bautawa kaburbura, akwai kuma waɗanda ma suke bauta ma kaburburan wato ainihin wato malamansu, kamar yadda wato shi Sheikh Abubakar Lawal Trump yake bayani. Tuni dai aka fara yaɗa wannan bayanai, musamman ma akwai wato jaridar Gaskiya Dokin Ƙarfe, inda tana ɗaya daga cikin wadda ta buga wannan labari. Tuni dai aka fara magana akan cewa Sheikh Abubakar Lawal Trump da ya kawo wannan bidiyo nan da awa 24 a hukumance, kamar yadda ake magana cewa Sheikh Abubakar Lawal Trump akwai wani faifan bidiyon sa wanda ya fitar inda yake cewa akwai wato 'yan Tijjaniya waɗanda suke bautawa kaburbura da ma kaburburan waliyansu, wanda hakan ya so ya tada zaune tsaye, wanda tuni kuma abin ma ya kai ga wato maida masa raddi akan wannan kalaman da yake faɗi. An dai shashsha samun irin wannan matsalolin a tsakanin wato malamai, musamman ma mabiya ɗariƙa da kuma Shi'a da kuma wato ƙungiyar Izala. An dai shashsha samun irin wannan saɓani na ɓangaren wasu malamai, inda wasu ke yin katoɓara, kuma ake kallon cewa katoɓarar ce suka yi, kuma ana ganin cewa wasu na yin kurakurai da kuma wasu suna wuce gona da iri, wanda hakan ne ya sa aka fara ɗaukar irin wannan matakai na cewa ya kamata wato su malamai, musamman ma waɗanda za su yi tafsiri, ya kamata su tsaya iya abin da Allah ya ce wato da manzansa, kamar yadda wasu suke kira a kai. Wasu kuma na ganin cewa abin da wani ke yi kai shiru bai kamata ba. Ya kamata idan ka ga mutum yana yin abin da bai dace ba, ka fito ka gaya masa gaskiya. To amma sai dai yanzu a rayuwar da ake ciki a yanzu, ana kallon cewa wasu idan ka hito kana gaya masa gaskiya, hakan na iya sawa kuma a jefe ka, a yi maka wata fahimta ta daban. Tuni dai irin wannan ƙalubale, musamman ma na ɓangaren malamai, wasu daga ciki suke challenging ɗin junansu, musamman ma wajejen musayar ra'ayi. Tabbas dai wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallo cewa na ɗaya daga cikin abin da yake kawo wato rashin fahimtar juna tsakanin wato wasu malaman da wasu, wanda hakan ke ganin cewa abu ne wanda ya kamata a zo a samu gyara. To amma sai dai tuni gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin wato Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano, tuni dai ta wato fara magana akan cewa a shirye suke da ɓangaren su ma malamai su zo su ba su shawarwari akan abin da ya dace da kuma wanda ake ganin akwai kuskure a cikinsa. Tuni dai ya zama da wannan ɓangare, sai dai ana kallon cewa hakan ka iya kawo fahimtar juna ko kuma ma rashin fahimtar juna. Sai dai a nasa ɓangaren wato Abba Gida Gida, shin ana kallon cewa shin ko zai iya wato kawo ƙarshen irin wannan rashin fahimtar junan da take faruwa a tsakanin malamai? Abin jira a gani shine shin ko gwamnatinsa za ta yi abin a zo a gani a wannan ɓangaren? Tuni dai ake kallon cewa wato Abba Gida Gida, musamman ma wato gwamnan jihar Kano, akwai wuraren da ba su ba ne ya kamata a ce ya mai da hankali a kansu. To amma sai dai wato irin wannan ɓangarorin ne ya mai da hankali a kansu, kamar yadda wasu ke ganin cewa akwai kuskure a ce daga hawan shi mulki bai yi gyara ba, amma sai ya fara da ɓanna. Tuni dai ake fara ƙalubalantar Abba Gida Gida wato a ɓangaren rushe-rushen da yake yi. To amma sai dai abin da wasu daga ɓangarorin suka manta shine.
Tuni dai dama kafin wato Abba Gida Gida ya hau mulkin jihar Kano, ya yi bayani akan cewa lallai tabbas idan sun hau mulki, duk inda aka tabbatar da gurin gwamnati ne, to za su dawo da wannan guri. Sai dai wasu da yawa daga cikinsu sun manta wannan alkawari da Abba Gida Gida ya ɗauka. To kuma sai ga shi tun bayan da Abba Gida Gida ya samu nasarar lashe zaɓe, babu abin da ya fara da shi sai fara anso filayen gwamnati, inda tuni aka fara rushe-rushe da ruguzau, wanda kuma hakan ya jefa wasu daga cikin 'yan kasuwa cikin wani hali, wanda ake kallon cewa sai dai kawai da safe ka tashi ka waye gari wato shagonka ya zama kango. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu ke kallon cewa bai kamata a ce ana irin wannan ba a ɗauki notice an ba su ba. To amma sai dai dama idan ba a manta ba, tuni dai dama ita gwamnatin ta sha wannan alwashi, wanda ake ganin ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansa. Sai dai ana ganin cewa wasu suna ganin kamar gwamnatin ce ba za ta iya ba. To shi yasa tun farko gwamnatin ta yi hoɓɓasa wajen ganin cewa ta fara ɗaukan matakin da take cewa za ta ɗauki alkawari a kan shi. Mai magana da yawunsa, wato Abba Gida Gida, shi ma akwai a faifan bidiyon da ya fito inda yake bayani akan cewa lallai shataletalen da aka rushe wanda ake yin cece-kuce a kansa, lallai akwai matsala ne da ta sa aka rushe shi, domin kuwa an yi shawarwari da masana, sannan sun ce wannan gurin ba zai iya wuce 23 zuwa 24 ba, wanda hakan shine ya sa aka rushe wannan waje. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku kuma za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.